Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Wato ainihin duk mun san ruwan ɗufana a ƙissar Annabi Nuhu alaihi salam. Bayan an ɗauke ruwan ɗufana, sai Annabi Nuhu alaihi salam ya ga wani mutum a cikin jirgin ruwansa, alhalin shi bai san wannan mutumin ba. Sai Annabi Nuhu alaihi salam ya ce masa, me ya shigo da kai? Sai mutumin ya ce, na shigo ne domin na saka masifa a cikin mutanenka, ya zamanto zuciyarsu na tare da ni, gangar jikinsu kuma yana tare da kai. Da jin haka sai Annabi Nuhu alaihi salam ya gane cewa lallai wannan mutumin shaiɗan ne ba mutum ba. Sai Annabi Nuhu alaihi salam ya ce masa, fita ya maƙiyin Allah. Sai shaiɗan ya ce masa, ina da abubuwa biyar da nake hallakar da mutane da su, zan gaya maka guda uku amma ba zan gaya maka biyun ba. Nan take sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa Annabi Nuhu alaihi salam wahayi da cewa, baka da buƙatar ukun da zai gaya maka, ka umarce shi da ya gaya maka biyun da ya ce ba zai gaya maka ba. Sai Iblis ya ce, to guda biyun su ne waɗanda na fi halakar da mutane da su, na ɗaya hasada, na biyu kuma kwaɗayi. Ya ce saboda hasada ne aka tsine min, kuma aka maida ni shaiɗani abin jefewa. Kuma da kwaɗayi ne na ruɗi kakanku Annabi Adam alaihi salam har buƙatata ta biya aka fitar da shi daga aljanna. To kun ji, Hausawa sun yi gaskiya a nan da suka ce duk wanda ya hau motar kwaɗayi zai sauka a tashar walaƙanci. Kuma suka ce a taƙaice, idan da kwaɗayi da walaƙanci. Ya Allah, ka ƙara mana wadatar zuci, ka tsare mu daga yin hassada da kwaɗayi albarkacin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.